Labarai ingantattu, tatattu. To masu sauraro, da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan taɓa mana alamar ƙararrawa. Ga labaran.
Muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shugaban rundunar sojan saman Najeriya Marshal Hassan Abubakar ya nemi gafarar gwamnati da jama'ar jihar Nasarawa. A ƙasar Mali kuma, majalisar mulkin sojan ƙasar ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakaninta da 'yan tawaye a ƙarƙashin kulawa Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da za ku ji cewa a Kenya kuma kotun ɗaukar ƙara a jiya Juma'a ta ƙi amincewa da tsawaita wa'adin da ya baiwa gwamnati damar ci gaba da karɓar haraji. Soma da Najeriya, inda 'yan ta'adda da suka yi garkuwa da mutane 31 a tashar Nagule da ke karamar hukumar Batsari a jihar Katsina ke neman a biya su kuɗin fansa naira miliyan 60 domin su sako mutanen da suke tsare da su, kamar yadda bayanai daga mazauna unguwar suka tabbatar. 'Yan ta'addar sun yi amfani da ɗaya daga cikin wayoyin wanda ake tsare da shi wajen kiran 'yan uwansa tare da ba da umarni a kai wayar ga shugaban gundumar kafin su bayyana bukatunsu kuma a biya su, a ba su waɗannan kuɗaɗe cikin gaugawa. A Najeriya dai, kamar yadda aka ji da farko, shugaban rundunar sojan saman ƙasar Marshal Hassan Abubakar ya nemi gafarar gwamnati da jama'ar jihar Nasarawa dangane da harin sama da suka kai wanda ya sandiyar mutuwar mutane da dama a ƙaramar hukumar Doma. Abubakar, wanda ya kai ziyara ta'aziyya ga gwamnan jihar Abdullahi Sule, ya ce ba da gangan jami'ansa suka kai harin ba a shekarar da ta gabata, saboda haka suna neman afuwar mutanen wannan wuri. Babban hafsan sojan saman ya ce sun samu bayanai na asiri ne dangane da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne akan babura a kusa da ƙauyen Rukubi. A ƙoƙarin kai musu hari sai aka ritsa da fararen hula da ke wurin. Abubakar ya ce wannan dalili ne yasa shi da manyan hafsoshinsa suka ziyarci jihar Nasarawa domin gabatar da ta'aziyya da kuma neman gafarar mutanen jihar. A Najeriya dai, ƙarin kuɗin wutar lantarki da hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa wato NERC ta yi baya-bayan nan ya kasa yin tasiri wajen inganta wutar lantarki a wannan ƙasa, yayin da samar da wutar lantarki ya ragu zuwa megawatt 3,383. Tare da kawo sauyi ta fuskar rabon wutar lantarki, hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasar ta umarci kamfanonin rarraba wutar lantarki kenan da su cire megawatt 3,963 a matsayin wani ɓangare na wajibcinsu na sabon tsarin jadawalin farashin. Majalisar mulkin sojan Mali ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar da aka cimma tsakaninta da 'yan tawayen Abzinawa a ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 2015. Hukumin na Mali na zargin Algeria, makwabciyar ƙasar ta Mali, da kawo cikas ga wannan yarjejeniya da nuna wasu alamomi na ƙiyayya da ɓangaranci, wanda Mali ba za ta amincewa da haka ba. Hakan dai yana rubuce ne a cikin wata sanarwa da majalisar sojin ta Mali, wacce ta ci gaba da cewa ƙungiyoyin Abzinawa da suka kauce wa aiki na bin doka da oda a ƙasar ta Mali to tamkar 'yan ta'adda ne. A ƙasar Kenya, kotun ɗaukar ƙara a jiya Juma'a ta ki amincewa da tsawaita wa'adin da ya baiwa gwamnati damar ci gaba da karɓar haraji kashi 1.5 cikin 100 don samar da gidaje masu rahusa, duk da cewa wata ƙaramar kotu kenan ta gano matakin ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar ta Kenya. Wannan haraji wani ɓangare ne na dokar kuɗi da aka amince da ita a watan Yuni, wanda kuma ya ninka haraji da aka ƙara akan man fetur tare da ƙara yawan harajin kuɗin shiga. Dokar da aka yi niyya don tara kuɗaɗen gwamnati a cikin ɗimbin basussuka da kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar ya haifar da zanga-zanga a ƙasar ta Kenya. Afirka ta Kudu ta yaba da hukuncin da babbar kotun hukunta manyan laifuka ta yanke na cewa Isra'ila ta yi duk abin da za ta iya don daƙile duk wani yunkurin kisan kiyashi a Gaza. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Hague ta yanke hukunci akan wata muhimmiyar shari'a da Afirka ta Kudu ta shigar, kuma ta umarci Isra'ila da ta ba da damar kai kayan agajin jin kai a yankin Falasɗinu. Ma'aikatar harkokin wajen Afirka ta Kudu ta ce yau da babbar nasara ce ga tsarin dokokin ƙasa da ƙasa da kuma wani muhimmin mataki na neman adalci ga al'ummar Falasɗinu.
RFI.
A Faransa, manoman ƙasar sun toshe ɗaya daga cikin manyan hanyoyin mota da suka haɗa birnin Paris da arewacin birnin Lille da ƙasar Belgium a jiya Juma'a, lamarin da ya haifar da cunkoson ababen hawa a wani ɓangare na zanga-zangar da ake yi a faɗin ƙasar saboda hauhawan kuɗin haraji, tare da buƙatar ganin hukumomin ƙasar sun saka baki wajen kyautata rayuwar manomi a ƙasar gabaki ɗaya. Manoman sun ɗau alkawalin shiga birnin Paris don nuna fushinsu da wasu ƙorafe-ƙorafensu har sai hukumomi sun saurare su. Firaministan ƙasar Gabriel Attal, a jawabin da ya gabatar ga manoman yayin wata ziyara da ya kai wani ƙauye mai tsaunuka da ke kusa da iyakar Spain mai tazarar kilomita da birnin Paris na kusan kilomita 800, ya ce gwamnati za ta sake duba ɓangaren noma tare da aiki da shawarwari da za a cimma tsakaninsu da manoman ƙasar ta Faransa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.